'Yan uwa musulmi na Sisters Forum ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky ne suka jagoranci gudanar da maulidin 'yar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Sayyida Fatima salamullahi alaiha, a garin Abuja. Al'ummar musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky da dama ne daga sassa daban-daban na ƙasar nan har da ƙasashen waje suka samu halartar wannan taron. Taron ya fara ne da gudanar da gagarumar muzahara ranar Juma'a 21 ga watan Janairun shekara ta 2022, wanda ya daidai da 18 ga watan Jumada Sani a garin Suleja. Maza da mata ne, yara da manya suka yi jerin gwano cikin ado domin nuna farin cikinsu da haihuwar Sayyida Fatima. Haka zalika ranar Asabar 19 ga watan Jumada Sani, wanda ya daidai da 22 ga watan Janairun shekara ta 2022, aka gabatar da wasannin yara.
Ina dai manzon Allah da ahlul baiti da sahibul asr wal zaman da maulan Musayi
Habiba Sayyida Zahra.
Da wancan masu abun
Da yammacin ranar Asabar ɗin ne aka gabatar da gasar tamsiliyya, inda Bauchi suka zo na uku, sai Sokoto, Zamfara da Funtuwa suka zo na biyu, yayin da Zaria, Kaduna da kewaye suka zo na ɗaya.
Ya Zahra ya Fatima.
Mawaƙa su ma ba a bar su a baya ba, domin sun gwangwaje wajen da waƙoƙin yabon Sayyida Fatima.
Sayyida Zahra Fatima hurul insiya Haura'ul insiya.
Kake iya sifarta ki suratul ahsan taska ki da ke da ahalin ki sirrin ki zuriyar ki. Ga an amsa ba, ban ga kun karɓa ba, ban ga an tafa ba, ban ga.
A ranar Lahadi 20 ga watan Jumada Sani, wanda ya daidai da 23 ga watan Janairun shekara ta 2022, malamai daban-daban suka gabatar da jawabi ga mahalarta taron. A nata jawabin, Malama Maimuna Hussaini ta yi magana ne akan haƙƙin mata.
Wasu mata suna cewa ta nan ne za su kwato ma kansu. Shi yasa kila za ka tafi bisa hanya sai ka gamu da macen soja. A bidiyo ai za ku ga yana yawo, wata macen soja, wani ya ce mata ta yi kyau, ta dinga dukan shi, ta ringa dukan shi sosai. Wasu su suna da abin da ake cewa post-traumatic syndrome a halayen ɗan adam, wanda sun riga sun samu wani matsala, trauma ne post ɗin shi, daga bayan shi sai su samu kawai, sai su ga jinsin maza kawai, sai su rinka jin haushin su. Da sun musu wani abu sai su rinka dukan su, saboda su suna amfani da ƙarfin su.
Yayin da yake nasa jawabin, Sheikh Rabiu Huntuwa ya ce, idan ka zalunci matarka, ta sani ko bata sani ba, to ba shakka Allah zai saka mata.
In ana maka ba daidai ba, kana iya haƙuri. A wancan karan na ba da misali cewa wata 'yan uwa ta kai ƙara tun lokacin da daɗewa, ina da tun kwarbai ana zuwa mubasharatan a samu mana a ce kaza kaza. To sai ta je ta ce ai mijinta kaza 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 kaza. Kuma da ce to kin ga ni shi baya ne, ban san abubuwan da kika faɗi ba da gaske ko ba da gaske ba, amma dai shi kenan, zan miki nasiha, in kin kiyaye insha Allah ba da.
Sheikh Muhammad Abbara Gombe ya yi magana ne akan bara'a da wulaya.
Idan muka zo muka zauna, kai ta barazana, kana faɗa, kana shi a gyara, dole a yi adalci.
To jama'a za su ce, kai, malamin nan baya tsoro, kage yadda yake faɗan gaskiya. To sai su zo gare ka. In mun samu sun zo gare ka, to ai kai namu ne, su ma namu ne.
A cikin jawabinsa, Sheikh Abbare ya ce bara'a da wulaya su ne ƙashin bayan wannan harka. Da zaran mutum ya yi bara'a, to ya shirya fuskantar hujumi, in kuma ka ga baka fuskanci hujumin komai ba, bara'arka bata bara'antu ba. Ya ƙara da cewa zama kujera ɗaya da azzalumi ba wayewa ba ce, don haka wajibi ne ɗan uwa ya sani a ko'ina yake tsakanin shi da azzalumi ba zaman lafiya. Shi kuwa Malam Sidi Munir Sokoto ya gabatar da nashi jawabin ne akan tunawa da ranar da aka haifi Imamu Khumaini, wanda ya daidai da ranar da aka haifi Sayyida Fatima, wato 20 ga watan Jumada Sani. Shi ma Sheikh Sar Lazare daga Nijar ya gabatar da nashi jawabin ga mahalarta taron.
Ya faru da Iraƙiyawa ya zo ya same mu. Allah ya sa in aka tashi a tafi gaba, a tafi tare. Malam, kada a bar mu a baya, fatan mu kenan. Ba mu da buri, ba mu da wani fata da ya wuce wannan. Wani ya tsaya a gabanka ya yi kuka, ya ce abin da yake buri gobe a lahira ka ce ka san shi. Malam, mu kuma abin da muke buri, ranar da ta tabbata tutar adalci ta kaɗa a ƙarƙashin jagorancin ka Maulana, kada ka manta da mu da muke can ƙetare a tsarin da azzalumai suka tsara. Allah ka tabbatar mana wannan, ka bar mu da jagora.
Yayin da Sheikh Sunusi Abdulkadir Kano ya jagoranci yanka kek.
Insha Allah, ga wani alfati ne na uku, salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Daga ƙarshe aka rufe taro da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan. Mai rahoto Baba Sule daga Abuja. Yadda na karanto muku Abdullahi Aliyu Bello, ABS TV.